Babu wani musulmi da zai aikata wani zunubi sannan ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya nemi gafarar Allah, sai Allah ya gafarta masa wannan zunubin. Sannan sai ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu, wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajid Allah ghafurar rahima. Shi duk wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa sannan ya nemi gafarar Allah, to zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Sannan ya karanta wannan aya da muke ciki, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ya karanta wannan aya. Wannan ita ce ake kira salatu tauba, sallar tuba daga zunubi. Tuban da yayi laifi yake roƙon Allah ya yafe masa, annabi ce to ga abin da zai yi,